To 'yan ɗariƙar Tijjani ba sa ce su Allah ne. To dan me su za su Fir'auna ya ce shi Allah ya zama kafiri, kai ne dan ɗan iska ka ce wai kai ne Allah, wai a maka shiru. Kuma waɗansu 'yan ɗariƙo na jin haushinmu, saboda suna jin haushin mu mun ce ɗariƙa kafirci ce. To in ba mutum ya yi karatu ba, ba zai gane ba. Amma in ya yi karatu da kansa zai zo ya ga inda suka rubuta ƙarara suka ce Salatul Fati ya fi Alƙur'ani sau 6,000. Wannan musulmi ne zai yi wannan kalma? To waye isa wannan kalmar kuma ya zamanto shi musulmin ne? To 'yan ɗariƙa da za ku gane ba abin da ya dame mu da ku, wallahi son ku muke yi, ku zo mu gudu tare mu tsira tare. Amma wallahi tallahi wanda ya ce muku a cikinku da akwai Allah na biyu, billahi lazi kafiri ne. Wallahi ko Balarabe ya ce yana da wani Allah, wallahi kafiri ne. In Baƙibɗe ya ce yana da Allah na biyu, wallahi kafiri ne. Wanda ya fara wannan maganar banzan ai Fir'auna shi ne ya ce ana rabbukumul ala can a bakinsa. To Fir'auna a kafiran ma ba sarki ba ne? To kana tsammani wai dan sunansa Fir'auna ne ya zama kafiri dan ya ce shi ma Allah ne? To yan ɗariƙar Tijjani ba sa ce su Allah ne. To dan me su za su Fir'auna ya ce shi Allah ya zama kafiri, kai ne dan ɗan iska ka ce wai kai ne Allah, wai a maka shiru. Yanzu dan Allah hankali kai ya baka ko a hankali, mutumin nan yanzu gashi ya aure matansa guda biyu, wani bahaushen ya aure matarsa, wanda suka yi aji ɗaya aure, ya zo ya ce bari ya bashi ɗanin matarsa ta je ta kwana a gurinsa ba aure, nasa ma ta koma gurin. A wani Islam ɗaya aka samu wani? To da suke cewa wai ai an taɓa yin auren mutu'a. To a auren mutu'a ko shi a kafin Allah ya cire shi ya ce ya haramta, a lokacin da ake auren mutu'an ana ɗanin mata? To shi a suna yi yanzu ko ba sai? To a lokacin farkon musulunci sahabbai ba sa shan giya? Da Allah ya ce wato hal antum muntahun ya hana ta, yanzu za wani ya isa kuma ya zo ya ce zai sha giya, ai da an taɓa sha. To dan me kake ce da an taɓa yin mutu'a? Mutu'ar ta daɗin da aka yi ana ɗanin mata? Kafirai ne, ba sai kuna so ba. Ya mutum zai zo ya zagi Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba shi Allah ya aiko wa Islam ba, ya ce Sayyidina Ali ya aiko. Wannan kalmar kafirci ce, ko duk duniyan nan yan bangarsa ne. Dan Allah baya kuskure ba, Allah baya ƙarya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya. So da haka babu Allah na biyu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin Allah, manzon Allah na ƙarshe, wanda duk ya ce da wani kuma ya zo da sabon addini bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wani masharranci ya zo ya ce ai an ba Tijjani sabon sako, suna kumfan baki wai yanzu Tijjani shine wai ya zo musu da sabon abubuwa, an ba shi Salatul Fatiha, an yi kaza kaza. To dan me tun da kun canja addini, me yasa kuma ba kwa so a ce kafirai ne ko? Ko dan kabilar ku Hausawa, ko dan ku yan Maroko ne, ko dan mun kaza. Dan Maroko in yayi kafirci shi nasa sunansa Islam. Dan Makafa in yayi, su Abu Lahab, Abu Jahal, har dangantakar jini suke da shi na annabi, da suka yi kafirci sunansu ba kafirai ba ne? To wani bagware ne zai zo ya ce wai shi wai ai su sun kaza kaza, ai shi asalin Bahaushe ne, ai shi asalin Bafulatani ne, ai shi kai girman ka addinin musulunci. Ba wani addinin musulunci in asali kake taɗi wanda yake suna da dangantakar jini da annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi asali ya fi ka asali. To amma cikin masu dangantakar jini din Ba Abu Jahal ne? To ba kafiri ba ne? Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb, ji Allah. Ga shegen da zai shiga nan ya zo ya kwato Abu Lahab. Eh? To saboda ga gaskiya ana ganin ta ana wa mutane ƙarya. Wallahi yan ɗariƙa, ku zo ku tuba, mu ba mu da wani fara da ku, mu gaskiya muke gaya muku. Wallahi wanda ya yarda ya abin nan kuma wallahi wa'azi na ci gaba. A nan Jos nake magana ga mutan Jos. Akwai 'yan ɗariƙu wanda sanda ana ginin gidan nan na ko wucewa za su yi sai su yi haka. Wai kan masu ga wai gidan mu ji daɗi. Wai don mu je wai ba ruwansu da mu. To wallahi a cikinsu akwai wanda ya zo har nan gurin. Ya zo ya ce Alhaji Sani, ya ce gaskiya ni ji shi. Ya ce shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ina yin ta. Ya ce amma shi yanzu, ya ce Alhaji Sani kai ne shugabana. Ya ce a ta yi harkar rayuwa, ya ce su sun gano a nan gaskiya take. Ya ce za ka yi mamaki. Ya ce min shi ɗan ɗariƙa ne, ya ce kuma ya yarda da ni. Ya ce idan ka yi wa'azi guda 10, ya ce to akwai guda takwas a gurina kuma na ji. Ya ce amma ka san shirya a hannun Allah take? Na ce na sani. Ya ce to haka dai na zo maka mubaya. Mu duk inda ka ba da umarni harkokin rayuwa na, ya ce kai za mu bi. Ya ce suna nan suna ɗariƙar su. Ya ce na ce to, ya ce ba ni ɗaya ne ba kuma. Ya ce shi ne shugaban fitiyana na jihar Filato gaba ɗaya. Ji shi. Ya ce min to, ya ce kuma shi ne shugaban matasanta. Ya ce kuma ba ni ɗaya ba ne, mun kai mu 12. Mu kai ne shugaban, mun yarda da kai saboda kana da gaskiya, kana abin nan. Ya ce mu namu shugabannin kai da ya sha ne. Ji shi. Ji shi. Ya ce saboda haka mu kuma ba za mu zauna ba mu da shugaba ba. Wanda haka mu mun kawo maka cafa sai. Ya ce kuma wannan 12n da na ce maka mutum 12, ya ce zan zo maka da su. Maimaita maganar da na gaya maka sanda ba sa nan a gabansu, ka ji abin da za su faɗa. Na ce to na ba ku rana ku zo ku same ni a ofis. Na nemo masu ɗaukan hoto. Kowa ya zo ya mayar aka ɗauka. Maganar na nan. In kuna so mu samu ku alheri ma sai mu sa. Yawwa, 'yan Tijjaniya ne. Kuma wallahi in ka ga yadda suke yaƙi akan masu zagi na akan wa'azi. To wallahi akwai 'yan ɗariƙun da suke zagin su suma suna ce ƙarya kuke yi. A kansu Alhaji Sani sun yi wa'azi ku zage su, suka ce wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ko babu 'yan ɗariƙa da suke yi? To kaga akwai Alhaji Bakari wani Adamu, yana cikin 'yan kansil ɗinmu. Da wani lalataccen ɗan izalan ya zo ya ƙulla min sharri, sai Bakari na Adamu ya tashi a taron kansa ya ce wallahi akan Alhaji Sani, ya ce shi sai ba da ransa, kuma ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, ina kuma dare, kuma wataƙila zai ga wannan. To da duka muka kira wani ko da zagi, da sun san yadda muke son su, wallahi da ba za su zage mu ba. Yanzu ko lambatu aka haƙa ka zo baka gani ba, za ka faɗa wani ya zo ce ai ai a lambatu sunansa maƙi, to balle wuta. Mutum ya zo ya kama hanya ya ce shi Allah ne, ko ya yarda da wani ya ce Allah ne, wanda in ya kuskure ya mutu a wannan, in ya shiga wutar ba zai fita ba. Sai ka zo kana cewa yana zagin ka, kana ce ku riƙo ku, ku riƙo shi, ku dawo mu tafi mu bi hanyar Allah gaba ɗaya dan Allah ya ba mu aljanna. Sai a ce kuma muna ƙin su. Ya za mu ƙi su? Ya za mu ƙi su? Ba ni ba na ƙin su. Ba ni ba na ƙin su. Ka ce wai kana ƙin su? Akwai maƙoci na ɗan ɗariƙa nan, shehu ne ma. Ko? Aka ce mun baya da lafiya, da daddare na tashi na je na duba shi.
Na ce malam ka bari sai washe gari.
Na ce a'a, na ce haƙƙin maƙotaka mu a gurin musulunci ba za mu bar su ba. Dan me za mu bar su?
Wallahi ba ma ƙin su. Wallahi fata muke da mu da su duk su zo mu shiga aljanna da rahamar Allah. Ya za ka zo ka tarar da mutum yana cin abu, ci ya ce abincin nan ya yi daɗi, ya yi kaza, ya ce zo mu ci, ka ce yana ƙinka. Ba ma shirkan nan, ba za mu yarda da ita ba, dan wanda yake yin ya mutu zai shiga wuta. Allah ne ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sai mu zo mu ce kar ku bu batan, ku zo mu bi Allah, mu kadaita shi da ibada, ku ce muna kin ku, ba ma kin ku, muna son ku ne da alheri. Amma kun ɗau alhakin mu kun zage mu, to mu ba mu iya zage ba. Za mu ci gaba da haƙuri. Shari'a kuma ta Allah ce, kamar yadda wannan ɗan ɗariƙan ya faɗa, ba wanda ya isa ya shiryar da wanda yake so sai wanda Allah ya shiryar da shi. Da babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa annabi so, amma annabi yayi yayi da shi ya musulunta, ya ce gaskiya shi ya san annabi mai gaskiya ne. Ya ce to shi gargajiya ya riga ya tsufa, ya ce in ya zo yadda ya karɓi musulunci za a ce ya bi yara. A ce ma ya san gaskiya gaskiya ce, amma shi kar a yi gori a ce ya bi yara, da haka zai mutu akan gargajiya. To ina na musulmi kenan, bai so annabi din ba ne. To da ya ce suna son annabi, son annabi, amma shi Allah da ya nuna soyayyar gaskiya sai ce ya ayyuhal ladina amanu ati'ullah, da'a ta zo ko bata zo ba, wa ati'ur rasula, ku bi manzon na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, da jagorori daga cikin ku. Da'a, da'a, da'a. Sai dan dariƙa ya cire sunan da'a sai ya ce so, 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 so. To in so so ne, da babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ko? To ai da an ce mara musulmi, amma da ya ce shi so dai yana son annabi, amma musulunci bai shiga ba. To son ya yi rana? To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya gaida wani yaro ba Yahudi, ba Yahudi fa, ba musulmi ba, saboda kyan zama, kyan maƙwabtaka irin ta musulunci, da aka ce yaron baya da lafiya sai je gaishe shi, ba Yahudi. Da ya je ya gaishe shi sai annabi ya ce masa ka musulunta. Baban na kusa, sai kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kalli babansa, sai baban ya Yahuda ya ce a tsaye Abal Qasim, kai da'a ga baban Qasim. Ya ce ka so ne ko ya ce kai da'a? To in aka yi da'ar ai an so. Ta'asul ilaha wa anta menene tuzhiru hubbahu. Kana saba Allah, Allah ya ce shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya, mu yi sallah, mai azumi, mu kama kanmu, kar mu zina, kar mu luwaɗi, mu san abin da za mu ci, ban da giya, ban da alade. Sai wani zai ce ai shi yana son Allah. Tuzhiru hubbahu, kana fitowa fili kana ce kana son Allah. Ya ce tu'usil ilaha, amma kana saba ma. Ya ce ban da giya ka sha, ya ce ban da shirka ka yi, ya ce ban da zina ka yi, ya ce ban da luwaɗi ka yi. Tu'usil menene ilaha, kana sabawa abin bauta da gaskiya Allah. Wa anta alhali kai tuzhiru hubbahu, kana ce ai kai kana son Allah. Ya ce aron menene, law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu. Da da gaske kana son Allah da kai wa Allah da'a. To amma ka ce kana son sa, ya ce i, ka ce ba za ka yi ba. Kai ko mata ce a cikin mutane bayan Allah, ba ma Allah ba. Ta zo ta ce tana son ka. Ya ce to shi kenan, share gurin nan, kawo ruwa. Ta ce an ƙi. An ƙi, eh, ina soyayya? Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Wallahi da da gaske kana son wallahi da kai da'a.
To kun ga 'yan ɗariƙa, ku yi wa Allah ɗa'a kamar yadda muke cewa ku zo. Allah ya ce da mu da ku adi'ullaha, mai wa Allah ɗa'a, wa adi'ur rasula, mai wa manzon Allah ɗa'a sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine soyayyar gaskiya. Amma mu mun yadda muna son manzon Allah, ba wanda muke so kamar sa a cikin talikai kaf. Gama tun da gaske muke, to za mu bi shi kuwa. Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, da shugabanni daga cikin ku masu da'a ga Allah da manzon Allah din. To wani ya ce yana son Allah amma baya ba zai ba Allah ba. Yana son manzon Allah, ɗan ɗariƙa ce, amma ba zai wa manzon Allah da'a ba. Har ya sa wa yarinyarsa wato mai kaɗa mata ganga tana rawa a layi, ta ce tana maulidi. Aka ce na kuka samu? Babu Alƙur'ani, babu a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu a Buhari da Muslim da sauran littattafan hadisai kaf, babu a ƙawa'idi maulidi, babu a hadari, ba a shimawi, har mudawwana babu ba ba ba. Sai ce sai kun yi. To ya sa ku? Ba Allah ba. Da wa kuke koyi? Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba sahabbai ba, ba tabi'ai ba, ba tabi'u tabi'ina ba. Sai kuka ce ai kun kuna da inda kuka samu. A ce a ina ko shi kiristoci ma ai suna tuna ranar haihuwa Annabi Isa. To yanzu ku abin koyon ku Kirista? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu. Wallahi ya kasance gare ku al'ummar musulmin ji Allah, fi rasulillahi, cikin rayuwar Allah kuna da kwaikwayo hasanatun mai kyau. Ya ce cikin rayuwar Kirista? Ya ce cikin rayuwar Yahudu? To dan me za ku kafa mana hujja ku ce ai kiristoci ma na yi? Ku bar na Allah, ku bar na manzo Allah, ku ce kiristoci ma na yi. To ashe ku ɗin Kirista ne. Allah ya kiyaye mu. Kuma Kirista cikin mai laifi a lahira da Allah yake fushi da shi, duk wanda ya ce Allah na da ɗa, to takadu samawati wal ardu ya tafattarna wata shaqul ardu wata khirul jibal hadda an da au lirrahmani walada. Allah ya nuna duk wanda ya ce Allah yana da ɗa, ƙazantar zunubansa. In wani ya ce Allah yana da ɗa uku cikin kaza kaza, takadu samawati wal ardu, ya kusa sammai da ƙasa wato ya tafatsana su ɓare muguwar kalma cewa Allah yana da ɗa. Watan shaƙul ardu, wannan munin kalma ya kai ƙasa ta daddare. Manyan duwatsu wanda kake ganin su da ka faɗa gara a faɗa ma dan ya kafu. Ya to wata kirul jibal, da wannan muguwar kalmar ta cewa Allah yana da ɗa ta kai duwatsu su faɗa, su faɗo. Wato wata kiru jibalu, su duwatsun su karairaye hadda rugu-rugu. Me wannan abin da ya rikita duniya, ya kashe ƙasa, ƙasa sama, ya kashe kaza? Ya ce an da auliyar rahamani walada, dan sun ce Allah yana da ɗa. Sannan kai ku zo ka ce wai Kirista ya yi, kai ma za ku. Saboda haka kuke ganin yan Kirislam ɗin nan kafirai ne. Wai abokin abin koyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ai yan uwan mu, innamal mu'minuna ikhwa. To sai suka ce ai su duk abin da Kirista ya yi so ba bai musu laifi ba, a dinga zauna da a haɗu a haɗu a haɗu a haɗu a haɗu a haɗu da nagari da mugu. To ko abubuwan da ba layin su ɗaya ba ma, to ka haɗa ruwa da fetur, ƙishirwa ta kama ka, ka sha ka gani. Gande-gande, wancan daban wancan daban, a ce a haɗa. To balle kuma a ce a haɗa tuwo da kashi. Allah tsare mu. To innamal mushrikuna najasun.
Wasa da Allah da wani ba wani abu ba ne face najasa ne, inda ka san kashi da abin kyama to haka suke. In ji wanda ya kowa ya komai, ya san kowa ya san komai. Dan Allah jama'a, muna kiran ku da Yahudawan da Nasarawan da yaran su Kiristocin da masu abun nan, kar wani ya burge ka da cewa ai Annabi Musa an saukar masa da Attaura, su Yahudu suna bin Attaura wacce kuka jagwalgwala. Kar su ruɗe ku da maganar Injila don sun jagwalgwala ta. Alƙur'ani ne ba wanda ya isa ya canja shi, don Allah ya tsare Alƙur'ani, bai tsare Attaura ba, bai tsare Injila ba. Da haka in kana neman gaskiya a Attaurar yanzu, sai da irin na da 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 can kafin su yi jagwalgwalo. In kana neman gaskiya a cikin Injila babu, sai irin na da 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 ɗin nan wanda ba a jagwalgwala ba. Saboda haka sai Allah ya nuna duk da suke muku burga da littafi, ya al'ummar musulmi, kar wani Kirista ko wani Yahudu ko ya kira ku, sai dai mu ne ya ce ya menene, ku ce ya ahlal kitabi, qul ya ahlal kitabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya ku masu littafi, a hannu ba aiki kenan, ta'alau, ku taho, ku taho. Ko an ce Kirista ya kira musulmi? Mu ne za mu kira su ce ku taho ila kalimatin, zuwa ga wata kalma ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da an zo an yi wannan kalmar, magana wane kabila kaza, wane fari, wane baki, wane mai kuɗi, wane a'a, sawa'in bainana wa bainakum. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to daidai wa daida ne tsakanin mu da ku, ko da mu farare ne ko baƙaƙe, ko ku baƙaƙe mu farare, ko maza ne ko mata, sawa'in bainana wa bainakum. Wannan abu mai ya haɗa mu ɗin nan, ya cire ƙabilanci, ya cire bambancin kuɗi da abin nan, Allah na abu da illallah, jakar mu bauta kowa sai Allah. To wanda ya ce da Allah da Shehu ya shiga nan, wanda ya ce Allah Yesu ya shiga nan, wanda ya ce Allah kaɗai zan bautawa ba da ka ba, da abin da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi, da Annabi Muhammadin da mu mu haɗu mu bi Allah, to shine musulmi. Ba ruwanmu da magana bambancin kabila, bambancin gurin zama. Kun ga mu ga Alhaji Sani Bahaushe, ga Malam Ibrahim Ibo, ga Malam Salisu Bahaushe, ga Bafulatani, ga kaza. Ubangijinmu ɗaya, abin bautawan mu da gaskiya, fararen mu da baƙaƙe, maza da mata, yara da manya. Allah sa dukkan mu yan aljanna firdaus ne da rahmar Allah.